An kama wani mutum da ya kashe budurwarsa har lahira a babban birnin tarayya Abuja. Rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen babban birnin tarayya Abuja ta ce ta yi nasarar kama wani matashi mai suna Joseph Ifeanyi, ɗan shekaru 33 da haihuwa a duniya, kuma babban wanda ake zargi da laifin mutuwar budurwarsa Evelyn Alifiya a can unguwar Lugbe, wani yanki da ke babban birnin tarayya Abuja. An rawaito cewa kama Ifeanyi ya zo ne kwanaki 6 bayan da ya tuntuɓi iyayen Alfiya da su zo su karɓi gawar 'yarsu bayan da ya kashe ta har lahira. Da take tabbatar da kama waccan matashi ne a wata sanarwa da ta fitar, kakakin rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen babban birnin tarayya Abuja DSP Josephine Adeh ta kuma musanta rahotannin da ake yada cewa 'yan sanda sun buƙaci a biya su kuɗi har naira 300,000 daga dangin budurwar, wanda hakan ya jinkirta bincike a cikin lamarin. An dai tsinci gawar budurwar ne a cikin gidanta a ranar 21 ga watan Fabrairun 2022. Duk ƙoƙarin da aka yi na kai gawar ɗakin ajiyar gawa domin gudanar da ayyukan bincike da suka dace ya cutura, domin iyalan budurwar sun dage tare da gaggauta binne gawar saboda halin da gawar take ciki. Bincike na farko ya nuna cewa babban wanda ake zargi wato Joseph Ifeanyi masani ne kan wutar lantarki, kuma ya yi magana da marigayiyar kafin a gano mutuwarta. Yanzu haka dai an mayar da wannan shari'a zuwa sashin binciken manyan laifuka domin ci gaba da binciken lamarin, in ji kakakin rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen babban birnin tarayya Abuja, DSP Joseph Ade.